Su. Don haka yana aiki ne da lissafi, saɓanin masu hukunci da al'ada. Ai munan duk haka ake yi. Ahlus sunna bai biye ma wai munan haka ake yi, sai ya auna ya doka ta ce. Gidan biki, menene cousins da Hausa ne? Abokan wasa wani yanki ne, akwai wanda kuma ai ba abokan wasan ba ai kuma. Da Hausa me ake ce? Ko Hausa ba ta da faɗin wannan malalabaran? Eh, suna guda ɗaya. So abokan wasa, to an ce kannai zai yi na uwa ɗaya ko na uba ɗaya, wanda su kuma sun fita. Ok, ‘ya'yan wa da ‘yan ƙani ta gurin uba, ta gurin iyaye ko? ‘Ya'yan wa da ‘ya'yan ƙani ta gurin iyaye. To sai bayani kenan, ba kalma ɗaya kenan ƙila. To su waɗannan ku sani akwai aure a tsakaninku ai. Wannan misali ne nake bayarwa domin na lura da yawa an faɗi, har ustazan sun faɗi a wannan babin, kaman ba su karatun littafi. Akwai aure a tsakaninku ai. Don haka ce musu ‘yan uwa da za ka saki jiki da su, ba ka da dalili a Alkur'ani ko sunna. Wato abin nan ne, ajanib ne, ajanib waɗanda suke kishiyan muharramai, waɗanda aka rabe ku ne. In ka kalla abin a cewa an raba zumunci, Allah bai raba zumunci. Shi Allah ya yi umarni da a tsara zumunta. To amma ya koyar da mu yadda ake tsara zumuntan, ba yadda mu muke so ba. A ɗauki waya a yi ta kiran 'yan uwa mata wanda suke 'ya'yan wa da 'yan ƙani ta gurin iyaye, ana wasa ana dariya, ai abokiyar wasa ta ce. Bai da wuri a cikin Alkur'ani ko sunna. Kai kuma da kai alkawarin bin dokan Allah, baya halatta a same ka da wannan aibin. Tare da su ba su jin kunyan naka, tunda an ba su aƙidar wasa ake da kai. Ta yiwu ma ko kana da gemu ya kai ya tsawon shi su kama su ja, ko ka yi fishi ma ba za su yi ba. To sai kai ka tsare, ka ja baya, saboda kana aiki da dokoki. Amma in kai haka, me za su ce ma? Baka da kirki, baka da hali mai kyau, baka da sanyi, baka da sauƙi, ka cika tsanani, kana gudu, kana raba zumunta, duk kalmomi marasa kyau dai, amma sun ajiye ta a wurinta. Don haka yana da kyau ka riƙa abu ala basirati, ba yaban mutane ko tsoron zargin su ne a gabanka ba. Ka riƙa tunawa da wata rana da zaka kwanta kai kaɗai a kabari, kai kaɗai, duk aminanka sun dare sun barka, daga kai sai aikin. Ka riƙa tuna da wannan rana, sai ka samu ƙarfin himma a jiki na tsara dokoki. Ko da mutanen ba su fahimta ba, a yi ta haƙuri, za su fahimta insha Allah. To wannan na yi bayani ne saboda ana jahiltar menene kyakkyawan ɗabi'a, menene kuma saɓo. Ba a samun kyakkyawan ɗabi'a sai a ɗa'a, dole ne sai a cikin ɗa'a. Waɗansu zantuka na manzo sallallahu da suke ƙarfafan waɗannan kyawawan ɗabi'u, kamar lokacin da yake gaya ma Abu Zar: "Ala adulluka ala haslataini huma akhaffu ala zahar wa athqalu fil mizan min ghayrihima?" Manzo Allah ya ce, Abu Zar, ba zan baka labarin wasu ɗabi'u biyu ba, sauƙin ɗauka, a lokaci guda kuma nauyi a sikeli ranar alkiyama? Qala: "Bala ya Rasulullah." Qala: "Alayka bi husnil khulq wa tulis sumt." Sai ya ce ka zamo mai kyawawan ɗabi'u da yawan shiru. Kar ka zamo farfarfarfar, zance, magana, magana, magana. Wannan mata aka fi sani da wannan ba. Mata ma in yi yawa yana zama mata aibi, balle namiji. A taƙaice wannan siffan guda biyu, kyawawan ɗabi'a da yawan shiru. Yawan shiru na daga cikin kyawawan ɗabi'a, kuma yawan shirun na daga cikin kyawawan ɗabi'a. Allah ka zayyana rayuwarmu da shi, da su biyun gaba ɗaya. Hadisan na da dama, Amma muna iya ɗan tattaɓa wasu haka sai mu shiga gaba na gaba insha Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa husnul khulq wa husnul jawar, wato husnul khulq wa husnul jiwar yu'ammirani diyar wa yazidani fil a'mar. Kyawawan ɗabi'a da kuma kyautata maƙwabtaka, wato ya zamo makwabcinka kana zama mai kyau da shi akan aikin da'a. Waɗannan guda biyun suna raya maka wannan gida da kake, a lokaci guda suna tsawaita maka rai. Malamai sun tattauna ya tsawaita rai ɗin nan, za ka ƙara tsawon rai ko bayan mutuwanka ambatanka zai yawaita. Sun tattauna a tsakanin waɗannan guda biyu. Kuma hadisi ne wanda Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin Silsilatu Sahiha, namba hadisi na 519. Har ila yau an samu daga Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa manzo Allah tsira da mishi Allah tabbata a gare shi yake cewa akmalul mu'minina imana ahsanuhum khulqa. Muminin da ya fi cikan imani cikin mumine da ake da su shine wanda ya fi su kyakkyawan ɗabi'a, shi ya fi cikan imani. Wa khiyarukum khiyarukum linisa'ihim, zaɓaɓɓunku kuma, wato waɗanda suke masu falala cikinku, su ne khiyarukum linisa'i, khiyarukum linisa'ihim, wato waɗanda suke zaɓaɓɓunsu ga matansu ta gurin kyawun ɗabi'a, mu'amala da matansu, suna da kyakkyawan mu'amala da matansu, to su ne zaɓaɓɓunku, in ji manzan Allah sallallahu. Wannan ma cikin kyawawan ɗabi'u ne, wato mu'amalanka da matanka a matsayinka na musulmi ko Ahlus sunna ko ustazu ko malami wanda ake cewa sun fi kowa kaushin hali, to mu'amalanka da matanka ya zamo kyakkyawan mu'amala ne. Ai mun ji yadda manzo Allah sallama yake yi, suna wanka tare da matan shi manzo Allah sallama. Amma idan kana da wani ra'ayi na al'ada sai ka ce kai ba zai yiwu ba wannan, ai wannan ma zagin manzon Allah ne, ya za a ce kaza? Wannan tunaninka ne na al'ada, amma ingantattun hadisai sun tabbatar haka. Manzon Allah sassan yana tsere da matan shi, yana tafiya da ita gari wani gari su dawo, yana barinta ta zo ta kallon wasanni ta bayan shi tare da matan shi, bi ma'ana ta zo ta kalli wani abu na wasanni da ake da sauran waɗannan. Idan kuma saɓani ya zo, dole ana samun saɓani tsakanin mata da miji, kowane gida ne a duniya, ba gidanka kawai ba, kowane gida ana samu. To da ya faru da manzon Allah sallama sai ya kirawo ubanta Abubakar Siddiq, bai kira ma na gefen shi ba, sai ya kirawo na gefenta, ka gani ya zo, ka zo ka mana sulhu. Ya zo sulhu, sai take cewa kamar yadda muka taba karanta da kunan wurin, sai ya ce mata, a ni ne zan fara magana ko ke? A ga manzon Allah sallama da kanshi, shi zai fara magana ko ita? Sai ta ce fara, amma dai a faɗi gaskiya. Kai fara, amma dai a faɗi gaskiya. Wannan tsakanin mata da miji ba a hukunci, inda wani ne na waje ya faɗi wannan, zai yiwu a kalli imanin shi wani iri, a ce manzon Allah haka. Sai ubanta Abubakar Siddiq ya fusata da wannan kalman ya kai mata duka. Sai manzo Allah sallallahu ya riƙe shi ya ce a ni ba abin da na kawo ka kai ba kenan. A taƙaice dai ce je ka kawai. Bi ma'ana ba ya kawo ne ya buge ta koyi wani abin nan ba, dan a warware matsala ne. To ire-iren waɗannan duka da dama za ka samu mu'amalar manzo Allah sallama da iyalin shi ko da matan shi mu'amala ne masu kyau. Ko lokacin da ya ba da daman a buge su saboda sun zo Madina sun kwaikwayi rashin kunya na yi ma mazaje rashin kunya. Haka nan suka kawo ƙara wurin manzon Allah sallama na.
Oh, to haka nan dai aka kawo ƙara. Sai da Umar ya kawo ƙara, ya ce matayenmu a Makka suna mana ɗa'a, suna kaza, amma da muka zo nan Madina sai suka ɗauki wannan ɗabi'a, ba za mu bige su ba. Malam Suleiman ya mana tambihi mu janye kalmar rashin kunya, mun janye ta. Ɗabi'a kawai a bar shi a ɗabi'a. Suka ɗauki wannan ɗabi'a, shine sai Annabi sassan ya ba da daman a bige su don su dawo daidai. Amma malaman fiƙihu suna bayanin ba duka irin na dorina na jina-jina ba, ba irin wannan ba, cewa a ɗabi'an mace tana da girman kai, ko yaya ƙanƙantar duka yake tana jin an tsinka mata matsayinta, don haka yana mata ciwo, ba zafi a jiki ba, ciwo a zuci. Suna ba da shawarar cewa ba irin wancan dukan da za a yi ma yaro mai ƙin ji ba, a'a, wannan duka ne na jin ciwo a zuci. To da ya yawaita a gari a Madina ana yawan duka, sai ko mata suka kawo ƙara su ma. Don haka sai ya ba da wannan bayani, ba fa zaɓaɓɓenku ba ne mai dukan matan shi, bi ma'ana bai daga cikin manyan ɗabi'u masu kyau a same ka kana dukan matanka. An kawo shi ne in ya zamo hallin ƙarshe, misali ba abin yi sai wannan, kuma zai ba da natija, sai a je mai, amma ba a matsayin ɗabi'a ba misali. To wannan hadisi da Turmuzi da Ahmad dukkaninsu sun ruwaito shi. Karimul akhlaq. Hadisan kaman ba su da ƙarshe in ana magana kan kyawawan ɗabi'u. Annabi sallama ya kwaɗaitar da mu kyawawan ɗabi'u ta wuri daban-daban. Kyawawan ɗabi'un nan sun haɗa, in muna ta karanta hadisan in ka dunkula su duka za ka samu kyawawan ɗabi'un nan sun haɗa da yawan kunya. Ka zama mai yawan kunya, mun karanta hadisin nan cikin Bukhari da ku. Da qalilul adha kasirus salah, wato babu cutarwa, ka karanta cutarwanka ga mutane. Wani mumini ya fi wato wanda mutane suka amintu daga cutarwan shi ko da harcen shi, shi ma kyakkyawan ɗabi'a ne. Sannan ya ce saduqul lisan, mai gaskiya a maganan shi. Qalilul kalam, magana kaɗan ba yawai, kar a yawaita magana. Kasirul amal, har yawan aiki ma na alheri cikin kyawawan ɗabi'u ne shi ma. Ka zama mai sadar da zumunta, mai natsuwa, saburan shakuran, mai haƙuri, mai yawan godiya, radiyan haliman, ka zama mai gamsuwa da kaɗan, duk abin da abin nan shine rabanka. Rafiqan afifan shafiqan, ka zama mai sanyin hali da tausasawa. La la'anan wala sababan, ba yawan la'anta ko zage-zage. Wala namaman, kar ka zamo mai yawan guri. Duk waɗannan suna ciki. Yake cewa wala bakhilan wala hasudan, babu rowa ko hassada, duk waɗannan rashin su ma kyakkyawan ɗabi'a ne. Bashasha, fuskanka mai fara'a da mutane in kun haɗu. Yuhibbu fillahi, yana so domin Allah. Wa yarda fillahi, yardan shi ma dan Allah. Wa yaghdabu fillahi, in yi fushi ma dan Allah yake. Duk wannan cikin kyawun ɗabi'u ne. Hadisai in ka tattara su, saƙon da za su baka kenan. To sannan kuma saɓa ma waɗannan halaye su ma kyawawan ɗabi'a ne. Kamar misali alkibir, ya zamo girman kai, saɓa ma girman kai kyakkyawan ɗabi'a ne. Fakhr, alfahari, ya zamo baka da alfahari, shi ma kyakkyawan ɗabi'a ne. Ko ujub da bagi, wato karya doka da yin abu hatsabibanci, da ujub, ka riƙa jin sha'awan kanka, kana ganin kai kamanka ko kai ka isa kamanka. Wa zulm wal qaswa, ko zalunci ko ƙiƙashewan zuciya, da al'irad, kau da kai ga mutane,